Alaramma, magana da na ce ma ban yahewa ce, wato ta zancen mauludi da masu ƙaryar sunna, saboda renin wayan da ke cikin magana shine kaina ke yawan ɗaurewa. Wato a wannan shekara cikin biyu dole a yi ɗaya. Ku masu ƙaryar sunna, ko dai ku halatta maulidi, ko kuma in za ku haramta su, ku haramta su tare da taron ɗaurin aure.
Gaskiya ne.
Dole sai kun yi ɗaya daga cikin wannan ko jiki ya tsami. Ba makawa.
Haka yake.
Saboda idan ka kalli tsarin abun gabaki ɗayan shi, kawai in dai ya zama ba bakin ciki ne kake wa manzon Allah ba saboda an bashi annabta, kaga an zo an taru ana ta faɗin sunan shi, to ni ban ga dalili ka kirkira taro kai ma baka da aya baka da hadisi, a taro a kashe kuɗi a yi anko a yi biki, ya zama wannan abun kai baka da aya baka da hadisi amma ka yarda da shi. Duk gashi muna yi tare da kai. Amma wannan shi wai dan me ake faɗin manzon Allah wurin ni shine abun ke ɗaure mani kai.
Akwai alamar tambaya.
Alramma.
Sabuwar bid'a.
Nayi in daina mamakin wannan abun, wallahi abun ya gagare ni. Dan yanzu baka isa ka kirge gawawwakin da aka yi saboda zuwa ɗaurin aure ba. Ko ba haka bane? Wani uwar shi ta mutu hanyar ɗaurin aure, wani baban shi ya mutu, wani kanan shi ya mutu, wani wan shi ya mutu a hanyar zuwa ɗaurin aure. Kuma in ka ce to yanzu bayan shaidu biyu da Allah ya yi magana wa ashidu zawai adalin minkum wajen sakin aure ko ɗaura, wannan taron shin duk ba nishaɗi muke yi ba gabaki ɗaya? Kuma a taron ɗaurin aure baka cewa wannan abun bai da alaka da ibada, saboda ai a wurin halli ma ake cewa liman ke bai zo ba.
Ƙwarai ko.
Kuma an taru an yi addu'a. Kuma gabaki ɗayan rayuwar ma halittar ɗan adam ɗin duka an same ta daga aure ne.
Gaskiya ne.
To amma wannan abun da muke yi na taro dukkan muna yin shi ne, baka isa ka ce mani ga wata aya ko hadisi ba, amma mutum ya yadda ya yi wannan. Amma kuma da an zo aka yi taro aka ce wannan taron an yi shi dan manzon Allah, wancan kuma an yi shi dan wane ne da wance, to su sun kai darajar manzon Allah? To ya aka shi kuma wannan kawai aka ce an yi dan manzon Allah ka ji haushi? Hamma kana mamaki wai an kashe kuɗi an yi anko. Yanzu duk kuɗin da aka kashe duniya akwai kuɗin da suka yi albarka kamar wanda aka kashe saboda annabi?
Wallahi a'a.
Eh?
Gaskiya ne.
Duk wani kuɗi da aka kashe, ni ban ga kuɗin da ya albarka kamar wanda aka kashe su kawai saboda manzon Allah ba.
Babu, babu.
An kashe linkin ba linkin su, amma me ƙarya ne kawai, bakin ciki ne kake wa manzon Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Tunda dai ana kashe linkin ba linkin su, kuma in ka ce an zo taro kila an liƙa hoton shehunne, kila ka ce kaga hoton Inyasi. To kuma kai ma akan fejin ka ga nan kana ta yin hotuna da kanka, wanda kai da kanka da ganin wani hoton he da ka shirya aka yi shi, kana ta posting kan shafin ka, amma kuma ka zo kana cewa dan me aka liƙa hoton Shehu Inyasi wurin maulidi? To kai malami ne, shi ba malami bane kenan. Kai yanzu da ka je kan shafin ka kana ta posting na hotunan ka ga sunan nan, kuma an taru suna sha'awa abinsu suka liƙa hoton malamin su suka ce wannan hoton Inyasi ne. To me yasa kake bakin ciki kai?
Gaskiya ne.
Eh? Kai kuma dan me kake posting naka da kanka ma? Kai gara ma shi ba shi ya liƙa nashi ba.
Gare ku.
Bakin ciki kake manzo Allah. Kuma ban ga yadda za a duniya ka yi bakin ciki a gaza ganewa ba. Billahi la ilaha illa huwa, isa ba. Ai ko ba komai shekara ta 46 alramma, akwai wata hanya da za ka yi ma manzo Allah bakin ciki in kasa ganewa?
Gaskiya
Tunda dai taron nan gashi na ana ta na biki ana ɗaura, kuma in ba iya shege irin na mutum ba, shin mutum ya kashe kuɗi kuma nashi bai kashe naka ba?
Ƙwarai ko.
Nashi ne ya kashe, kuma kai ma kana zuwa ka kashe naka inda kake so ka yi biki ka yi aure, baka da aya baka da hadisi. To wani shi kuma ya kashe kuɗin shi ba, to me yasa kake manzo Allah bakin ciki wai? Allah ni abu yana daure mana kai ne, na rasa yadda zan in fahimci wannan abu. Kada badatil bagaba'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum Kawai kiyayya ce ta bayyana shikenan a huska ku.
Ƙwarai kuwa, akbar.
An yi taro an ce dan manzon Allah, kawai ranku ya ɓaci kuna bakin ciki. Kawai wannan abin da ya faru kenan.
Ya magana kenan.
Iyakan magana, kakka daɗa kakka raga, iya abin da ya faru kenan. Dan ban ga kuɗin da suka yi albarka ba kamar wanda aka kashe su aka ce wannan saboda manzon Allah aka kashe su.
Babu.
Komi aka yi da kuɗi duniya, to wannan abun ba a kiran shi asara.
Gaskiya ne. Haka yake.
Kuma a ce kai bakin cikin ka bai tashi tasowa sai da kaga ana kashe kuɗi saboda manzon Allah. A ce duk ba inda bakin cikin ka ya taso sai nan. To shi dai taro ne da manzo Allah ka fara ganin shi daga nan har ka mutu.
Wallahi gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da kaga abin da ya faru Yemen, yanda ka san duk kasai ne suka taru wuri ɗaya.
Allahu Akbar.
Al'umma da ka san tsaki, kuma kawai an taru da manzon Allah. A kashe kuɗi a yi anko saboda manzon Allah.
Gaskiya ne.
To abu ɗaya ne kawai, Duk taron da bai kiɗi, ba waƙa, ba rawa, wallahi malam, baka iya haramta shi.
Ba ya
In kuma zaka haramta shi, to dole sai ka haɗe su da ɗauna aure, ka ce to gaba ɗayan su haram ne, sai mu gaba ka ƙara zuwa ɗauna aure. Kaga shikenan, an san abunka da gaske kake.
Gaskiya ne.
Amma yanzu in ka zo kawai kai ta rayuwa kana manzo Allah bakin ciki dan an taro dan shi, bakin cikin nan zaka yi ta rayuwa da shi ne. Dan yanda ka san, ƙaramin misali ne ma, yanda ka san wani mai yankan farce ne ya riƙa ma Dangote bakin ciki, zai san kana yi?
Haka A'a.
Ai ko ba komai zaka yi bakin ciki, ya kamata ka nemi sa'anka, tsaranka. Amma shi manzo Allah, tun da ka tashi duniya dama ka ji ana faɗin shi.
Gaskiya ne.
To ya za kuma ka riƙa yi wa wanda ya karinka bakin ciki? Ai sai wanda ya kama da sa'anka ne. Eh? Kai, masu kare suna tafka abin kunya duniya. Alaramma, wato mangara ƙiyan mu za mu yi kan Kashful Khafa.
Kashful kafa.
Kashful Khafa, alaramma. Ka san ai ba aya bace.
Ba aya bace.
Sai an biya maka.
Dole ne.
Ba aya bace, alaramma. Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas.
Dole.
Sunan littafi ne, juz'i na 1, shafi na 423, ko ka je Almaqasidul Hasana, shafi na 295. Aka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da nake gaya maka cewa zaka ga hadisi simple ne. Shi hadisin in a kalla ne da ido zaka ga ma yayi kama da wasu ayoyi, amma shi saboda wanda suka kawo hadisan su ba 'yan gata ba ne, ba su cikin fati mai ci, 'yan adawa ne, sai a ce hadisin bai inganta ba. Shi a wannan hadisi sai aka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce addinu al-mu'amala, wato kyakkyawan mu'amala da al'umma tana daga cikin addini. Ya zama ka riƙa kyautata ma al'umma, al'umma suna kyautata maka, ya zama kai din mai sassauƙan hali ne, kana kyakkyawan mu'amala da mutane. Sai aka ce to shi wannan hadisin bai inganta ba, ƙarya ne. Amma kuma wancan hadisin shi kuma wanda aka ce in ka haɗu da Yahudu ko Kirista ka banke shi, shi kuma sai aka ce ya inganta.
Ƙwarai ko.
Umirtu an uqatila nasa, wanda aka ce in aka ga mutane a yaƙe su in ba su yi imani ba, shi ma sai aka ce ya inganta. Man baddala dinahu faqatuluhu, an ce wanda ya canza addini ku kashe shi, shi ma sai aka ce wannan hadisi ya inganta. Amma wannan kuma da ya ce addinu al-mu'amala, addini shine kyautata mu'amala tsakaninka da al'umma, sai aka ce shi wannan kuma bai inganta ba. Kan jama'a.
San kai.
Eh.
San kai ne.
Kawai shi wancan saboda 'yan gata suka kawo shi, fati mai rinjaye. Shi kuma wannan na addinu al-mu'amala, saboda ai wanda suka kawo wannan hadisin ba su daga cikin masu rinjaye. Kaga dai in dai kyau kake nema a ido a hadisi, ba kamar wanda ya ce maka kyautata mu'amala yana daga cikin addini.
Babu. Wallahi babu.
To shi hadisin wannan an ce bai inganta ba, sai aka ce ƙarya ne. Shi kuma idan ka kalli hadisin da ka karanta ga ayoyin, sai ka ga shi hadisin yana goyon bayan waɗancan ayoyin, idfa billati hiya ahsan fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Ƙwarai ko.
Shi ga ayoyin da ya gaskata, shi kuma waɗancan hadisan ga ayoyin da suka karyata, amma su sai aka ce sun inganta. Shi wannan aya ce ta idfa billati hiya ahsan, duk wanda ya maka mummunan abu mai da mashi da kyakkyawa.
Kuwa.
Sai Allah ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya zama tsakanin kai da wanda yake kiyayya da kai, sai kun dawo kun ci gaba da ƙaunar juna. Saboda mi? Saboda ai ka kyautata mashi, zai ji daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Sannan sai wata ayat ta ce wa kulli ibadi yaqulu allati hi ahsan.
Yaqulu Ƙwarai kuwa.
Ka gaya wa bayina su faɗi maganar da ita ce mafi kyau. Kaga shi ma wannan hadisi yana goyon bayan waccan ayi. Sannan sai wancan da yake cewa wa qulu nasi husnan. Kaga wa qulu nasi, ba a ce wa qulu lil muslimina ba. Wa qulu nasi, ku gaya wa mutane husnan, magana mai kyau. Kenan da ka kalli wannan hadisin cewa addinu al-mu'amala, sai kaga shi wannan ya ma hikama da abin da za a ce mai ingantacce.
Gaskiya ne.
To amma kuma saboda waɗanda suka kawo shi ba masu rinjaye ba ne, sai aka ce wannan hadisin bai inganta ba. Amma wannan wanda aka ce duk wanda bai imani ba ku kashe shi, ko kuma wanda ya canza addini ku kashe shi, ko kuma a'a, in ka haɗu da Kirista ko ka haɗu da Yahudu to ka banke shi, in kuka haɗu da shi banke shi gefen hanya, sai aka ce shi wannan hadisi shi kuma ya inganta.
Zan haɗa ne.
Ai dan za ka gane abin son rai ne kawai. Abin son rai ne. To daga yanzu kada wanda ya riƙa cewa wai in ya ji hadisi mai kazamta ya riƙa cewa da ji wannan hadisin ba inganta ba, ba haka ba ne. Duk kazamta hadisi zai iya zama wannan ya inganta, saboda in dai wa'ancan mutanen suka kawo shi waɗanda su ne masu rinjaye. Kuma dukkan hadisi in wa'ancan suka kawo shi marasa rinjaye, sai a ce bai inganta ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka gobe za mu ɗora a inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.